Da masu girma mawaƙan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da masu girma sauran mahadarta, maza da mata, manya da yara, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika wallahi kun ji na rantse, tun da nake zuwa Kura ban taɓa murna irin ta yau ba. Gashi ko ban shigo, ban taɓa shigowa ba a daidai ba irin yau, amma kuma Allah ya san ban taɓa murna irin ta yau ba, saboda abin da na gani. 'Yan Kura, dama na san ku masoya Annabi Muhammadu ne ku. Yauwa, 'yan Kura, dama na san ku masoya Annabi Muhammadu ne ku. To da na zo sai na ƙara ganin ku, don na san na zo garin nan ma ana tsaka da sanyi kuma ba ku tafi ba, ko ba haka ba ne? A cikin lakcar ma sai da na ce, o'o, abin mamaki, kaga sanyi bai hana su tafiya ba, daɗewar tsayuwa ba ta sa sun tafi ba, saboda ƙaunar mutanen Kura da Annabi Muhammadu. To kuma sai na ga wasu sojojin Annabi, sojojin faira. Kuma sojojin fairan, abin da ya fi burge ni, ba 'yan hagu ba 'yan dama irin waɗanda nake so ɗin. Yawwa, ba 'yan hagu ba 'yan dama, ba 'yan ɗage ba, ba 'yan ɗigirgire ba. An fahimce ni? Sojojin Annabi ne, sojojin Shehu Ibrahim na gaskiya, mutanen Annabi Muhammadu. Wani abu ya faranta min rai sosai. Saboda haka yau ina ga awa 2. A'a, kai bara in awa 1, ina son sarkin mawaƙa ya ƙara, ya ƙara, ko ba haka ba ne ba? To jama'a, mu ce alhamdulillah. Hakika babu abin da ya fi Allah da ya yiwo ka mutum. An fahimce ni? Allah da ya yi ka mutum, to ba godiyar da za ka yi ma Allah sama da wannan. Kun san me dalili? Allah yana cewa cikin Alƙur'ani da mala'iku, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Na san nan garin Qur'ani ne ai. Ko? Allah ya ce da mala'iku, ya ku mala'iku na, ni zan sanya khalifa ta a ban ƙasa. Sai suka ce me? Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima? Ya Allah, ka sa mutane a cikinta waɗanda za su yi ɓarna a cikin duniyar, su zubar da jinanai? Wa nahnu, kuma ga mu, nusabbihu bihamdika, muna tasbihi, muna gode maka, wa nuqaddisu lak, kuma muna tsarkake ka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamuna. Sai Allah ya ce, kai, ai kawai ni wallahi na san abin da ba ku sani ba. Abin da ba su sani din ba shine Annabi Muhammadu. An fahimta? Abin da yake na mamaki a cikin wannan kissar shine a sabiƙin ilimin Allah ya sanar da mala'iku cewa mu masu barna ne, mufsidai ne, man yufsidu fiha, masu ifsaki ne mu, masu ifsaki ne mu, ma'ana masu zubar da jina ne. Muna barna ko ba mu? Ana zubar da jinin ko ba ai? Ko ba ga ba wai sai lalle kai ba, magana ake ta jinsin dan adam din duka. An gane? Amma Allah sai ya ɓoye musu sanin abu biyu. Sai ya ɓoye musu sanin ashiya'u, asma'ul ashiya, ko ya ɓoye musu kuma sanin shakhsiyya muhammadiyya. Wal'alla da ya tsinkayar da su waye Annabi, ba sa so ma wannan magana ba. Ina fata kuna fahimta ta. Inni a'lamu ma la ta'lamuna. To dan ya fara gajiyar da su, sai ya bijirar da halittu baki ɗaya, ce ya ko An bi'uni bi asma'i haula'i in kuntum, ku bani labarin wannan, ku gaya min sunayen wayannan abubuwan. Allah ya bijiro da su falafalai ɗin nan, su makirfon, su bututu, su dabino, su kwalli, su mashi, su madubi, su goro. An bayyanta ya ce to ku gaya min sunan wayannan. Qalu subhanaka la ilma lana, wallahi ba mu sani ba, ai Allah ka sani, ba ilimi gare mu sai abin da ka sanar da mu, innaka antal alimul hakim. Dan Allah ya gwada tasirin annaba a kansu sai ce qala ya Adamu an bihum, ba su labarin sunayen. Nan da nan sai annabi ya ce mashi kura tandu, kwalli, dutsen nika, injin markaɗe, tahuna, an bayyanta, kilifa ta aski. Sai da ya gama sai ce dama ba na gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna. To annabi Muhammadu kenan. To kun san su a sharaɗin annabawa, a sharaɗin kai mala'iku ba sa saɓan Allah. Shi kuma saɓo fa tawaya ce, ko ba tawaya ba ce? Saɓan Allah tawaya ce, bin Allah cika ne. Amma kuma sai gashi masu saɓo sun fi masu bi. Saboda wa? Saboda annabi Muhammad. Ko mu masu saɓo ne, kuma muka fifici jinsin mala'iku masu bi. Saboda wa? Saboda alfarmar wa? To kun sanya abin ya faru? Kun san mala'iku sun ce ai wa nahnu nusabbihu bihamdika? Koyaushe mala'iku a cikin zikiri da tasbihi suke, tun daga azal har abad. To ubudiyar kuma da manzan Allah ya a lokacin da daga shi sai zati ta minti ɗaya, to ta laƙume wannan ubudiyar ta mala'ikun duka daga azal zuwa abad. Shi yasa sai mu muka ci alfarma annabi Muhammadu, ga mu masu sabawa kuma muka fifici, saboda shi kaɗai a minti ɗaya ya cinye su, kuma ya ci gaba da ibadar har wannan tasa ibadar da tasbihin da takadisin yau muke cin alfarmarsa, ake cewa ummatun muznibatun wa rabbul ghafurun. Har aka ce ma a gaya mana allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min ya annabi ga yama waɗanda suka yi barnan ma ka ce kar su ɗebe haso da rahamata, zan iya gafarta musu. Dan me? Inna Allaha yaghfiru dhunuba, ni mai gafarta ne duka. A yan aji ɗaya kenan. A yan aji biyu kuma ba goge zunubin ake yi ba. Sufaye kenan, yan maulidi kenan. Su yan maulidi ba goge zunubin su ake ba. An fahimce ni? Su irga zunubin ake a mai da shi me? A mai da shi lana. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. Ko ba Qur'ani ba ne? Kaga sarkin mawaka ya ji daɗi har dariya yayi. Ya tuno shi almajirin manzan Allah ne da irin abin da ya samu saboda manzan Allah. Fa ulaika yubaddilu Allahu, wa'annan waɗanda suka tuba ba amma man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. Su waɗannan za Allah zai baddala, ma'ana zai musanya ladan su, ko zai musanya zunubansu su koma lada, saboda alfarmar babanmu annabi Muhammad. A sauran al'ummatan ba a yin haka, ba a yin haka. In kai zunubi wallahi ka yi, kuma sai ka biya tun a duniya. A sharaɗin al'ummar annabi yanzu idan kai abin da haddinsa kisa ne, in aka kashe ka to a ran kiyama aljanna za ka shiga, saboda haddin ya zama maka kafarar aikin. Amma banda sauran al'ummatan, inda a ce a sauran al'ummatan za ka yi abin da sababinsa haddi ne, in ka mutu wuta za ka. An bance ni?
Har wata mata ma ta taɓa zuwa ta ce da ya Rasulullahi, na yi abu kaza. Ya ce a'a dai, ta ce na yi wallahi. Ya ce to ki je in kin haihu a kawo ki. Da ta haihu aka kawo ta, sai manzo Allah ya sa aka jefe ta. Da ta mutu sai zai mata sallah. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, ya wadda ta yi zina zaka mata sallah? Ya ce kai Umar, wannan ta yi tuban da da za a raba wa mutan Madina kaf ya ishe su sai ya rabu. Yan uwa, zina fa ta yi, amma ƙarfin imani ya kawo ta ta ajiye ranta ta zaɓa Allah. Ba ajiye ranta ta zaɓa Allah ba, ita fa ta kawo kanta, ita fa ta ce ta yi, da ta ce ta janye ai ya janyu. Annabi ya bata dama, ta ce wallahi na fi jin tsoron Allah. Aka jefe ta, shi kuma sai na Umar bai daina gano laifin zinan ba, sai annabi ya buɗo masa babin tuban. Ya ce to wallahi ta yi tuban da za a raba mutanen Madina kaf, to ya musu yawa, sai ya ragu wallahi. Amma a zamanin Annabi Musa an taɓa cewa faqatulu anfusakum, ko ba ka ba ne? Zalikum khairul lakum inda bari'ukum fataba alaikum. Aka misali da rana ne Allah ya kashe wuta, dare ya zo. An fahimta? Ya ce to ku cire takobi ku yi ta sara kanku, wanda ya mutu ya mutu, wanda ya rayu ya rayu. Wannan ne ya fi alheri gare ku a wajen Ubangijinku, sai ya gafarta muku. Amma mu al'ummar manzan Allah ba mu da wannan. A zamanin Annabi Musa idan kai sabo sai a rubuta a goshinka ko a rubuta a ƙofar gidanku. Yomu ko ba a yafe mana ba ya zama an suturta, ai ya ishe mu. To wallahi ba kai, wallahi in bonanza tana yawa, wallahi ta yi mana yawa. Ba inda annabi bai ajiye mana mukaffiratuz zunubi ba. In na fara fa ba ku yau iya mukaffiratuz zunubi kawai sai mu kai gobe. Ga salatu tasbihi, ku daure ku yi salatu tasbihi, bara ma in ba ku yau. Annabi sai da ya lissafa adadin kala-kalar zunubi mataki 10, har wanda kai da gangan za a gafarta in kayi salatu tasbihi. Haka ya gaya ma Abbasu, sai da ya lissafa mataki 10, saboda mu almajiran manzan Allah ne. Ka san lokacin da Annabi Musa ya ce a kira mu cewa akai ummatun muznibatun, ai wannan al'ummar mai zunubi ce, amma kuma ubangijinta mai yafe mata ne. Ko wai ina son fa in kawo mu ne dalilin da ya sa muke taruwa mai murna. Ai ko iya yanzu iya nan na tsaya ko ya isa dalilin da za mu taru mai murna da wanda ya samar mana da wannan arziki. Ba mu fa zo hailala ba, ba mu zo salatin annabi ba, ba mu zo sallama ba. Kawai annabi ya ce an ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, lada 30. In ya ce wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu, lada 30. Haka koran lada 30. Dan haka kurin ne mana addu'a fa kuka yi wa kanku. Ko sa farin ciki kawai a zuciyar dan uwanka lada. Kai sadakar farilla zakka kenan, kai ta nafila. Sauran al'ummatan babu nafila, farilla za ka yi kuma ladanta ɗaya ne. Kai aikin lada ɗaya, lada 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru misaliha. Amma alfarman manzan Allah fa muke yin saban a rufe, in mun tuba a yafe ko bayan shekara ɗaya. Daga kayi alheri sai na dama ya sauri ya rubuta bai gaya na hagu ba. In kai ba alheri ba sai na hagu ya gaya wa na dama sai ce ɗan tsaya zai tuba. Wai sai ka yi awa 24 in baka tuba ba sannan za a rubuta. Wannan wace gafala ce za ta kai ɗan maulidi, ɗan ɗariƙar? Ai ka san ma ba zai yi ba. Kai awa 24 baka tuba ba, wannan ba zai yi ba. A Tijjaniya ba zai yi ba, ɗan maulidi ba zai yi ba. To kuma fa ko an rubuta ɗin in ka tuno bayan shekara miliyan da za ka rayu in ka ce astaghfirullah Allah ya goge. Saboda alfarma waye? Idan najasa ta taɓa jikinka, Yanzu ka ɗauko ruwa ka kwarara, ko faɗoyin bai fita ba, kawai shi kenan. Haka yake a shari'a. Yan a jikin tufa ne ko shatin bai, kawai cewa aka yi nemo ruwa mai tsarki mai tsarki, ko shatin bai fita ba fa ka tsarkaka. Haka mai Izziya ya faɗa. Ko ba haka ba ne ba? Ba sai lallai shatin ya fita ba. Kada ma ka shiga fa cikin hijabi ka ce wai sai ka ji warin kwata ya fita ba, haka aka ce baka ba. Kawai nemo ruwa mai tsarki mai ka wanke kawai shikenan. Ba cewa aka yi sai lalle in ya fita wannan wani abu ne, amma ko bai fita ba ka tsarkaka. Yayin da a zamanin wasu annabawa in najasa ta taɓa tufarka sai dai ka yanke gun, in ta taɓa jikinka sai ka ɗauko dutse kai ta dadirzawa sai jini ya fito. Ba mu samu rangwame saboda annabi ba. Annabi ya ce wanda duk ya ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilai, a hadisin Dabarani manzo Allah ya ce za a gafarta zunubansa duka ko ya gudu daga gun yaƙi. Nawa ɗan Tijjaniya yake? 33. Ko ka gudu daga gurin yaƙi so 33 ɗan Tijjaniya, to ka ci bilis. Alfarman manzan Allah. Abinda isa nake yawan fara magana ta da istighfari, saboda matsalar bawa da Allah to zunubi ne. An bayyanta? To Shehu Tijjani ya koya mana salatu tasbihi. Bari an baku salatu tasbihin kuma in tsallaka wani gurin. An bayyance ni? Salatu tasbihi yadda ake yi shine sallah ce raka'a huɗu. Ana jina? Idan ka karanta Fatiha, kaga wani yana kallo na diya wanda yake da ni bai taba ji an zo wannan kwanan ba. Idan ka karanta Fatiha, an bayyance ni? To ba sura ake karantawa ba, sai ka karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 15. An bayyanta? Sai ka ruku'i. Idan kai ruku'i sai ka karanta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar 10. An ji? In ka ɗago daga ruku'i sai ka karanta 10. In ka tafi kai sujada sai ka karanta 10. In ka taso ka zauna sai ka karanta 10. In ka koma sujada sai ka karanta 10. To in ka taso ba miƙewa za ka yi ba? To ba miƙewa za ka yi ba, sai ka zauna sai ka karanta 10, sai ka miƙe, kayi ɗaya kenan. Haka za ka yi so huɗu, kuma ba a zaman tahiya na tsakiya. An fahimta? In kai wannan, duk abin da ka tarkata na zunubi a cikin akawun ɗinka Allah ya goge, in ji Annabi Muhammad. An riƙe ko maimaita? Maimaita ko? Annabi ya ce da Abbasu ɗan uwan mahaifin shi, in kana son Allah ya gafarta zunubanka, sai da ya rinka jejjera su biyu biyu ko? A ciki fa na ce har da wanda kai da gangan. Haka annabi ya ce. Kusan walla Allah ya saka wa manzan Allah da alkhairi. Gatan ya mana yawa wallahi. Ya ce to in kai wannan sallah Allah zai gafarta duka. Sallah ce raka'a huɗu. Sallah raka'a nawa? Sallah raka'a nawa? A ta farko za ka karanta Fatiha, ba sura za ka karanta ba. Sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ka karanta 15. A tsayen ne ake karanta 15, amma duk sauran nukudodin goma goma ne. Cikin sauƙi kenan yadda za ka gane. An gane? A tsayen ne kawai ake karanta 15. In kai ruku'i sai kai 10. In ka ɗago sai kai 10. In ka tafi sujada kai 10. In ka ɗago ka zauna kai 10. In ka koma sujada kai 10. Na ce in ka taso tashi za ka yi ko ba tashi ko zama za ka yi? Sai Allah ya saka da alkhairi. Ashe kuna ganewa. In ka taso sai ka zauna sai ka karanta 10, sannan sai ka miƙe, kayi ɗaya kenan. Haka za ka yi guda huɗu. In ka lissafa kayi 75 a duka raka'a. Manzo Allah ya ce in kai wannan Allah ya gafarta zunubanka dukka. Kuma manzo Allah ya ce inda hali kullun ka yi, in ba hali duk sati ka yi.
In ba hali duk wata ka yi, in ba hali duk shekara ka yi, kai in ba hali ka yi so ɗaya a rayuwar kan ji Annabi Muhammadu. Ban ji kabbara ba. Allah ya saka Annabi da alhairi. To ko iya wannan bai isa mu haɗu mai maulidi ba? To shi za Barhamu ya ce ahalan biyau mai idin, lalle da ranar idi, ma misluhu min idin, ina wata ranar idi da ta kai ranar haihuwar Annabi Muhammadu. Qad halla fil maulidi fi muhalli zuhali, yace wa sabi'il wilada wa ma ata me lalle da ranar sunan Annabi Muhammadu. Muhammadan yace sunan kenan khairu ismi, duk sunan da ba na Allah ba na manzo Allah ya fi shi. Ramzan li ma'anal ismi min jaddihi liyanjali. Salli ala man Umaru, Allah kai salati ga wanda Sayyidina Umar lam yadrihi bai san shi ba. La ilaha illallah. Eh mana, Allah kai salati ga wanda Sayyidina Umar lam yadrihi bai san shi ba. Tambayar sai ya Umar addadri man ana ce wallahi ban sani ba. Kai Umar ka san ni ko waye? Ya ce wallahi ban sani ba ya Rasulullah. Ya ce to ni ne farkon wanda Allah ya fara halitta haske na ba da alfahari ba. Ina masu taraddadi? Waye isa ya raba tsakanin Allah da manzo Allah? Eh? Yanzu idan kana neman Allah ina zaka je? Eh? In kana neman Allah ina zaka? In kana neman yardar Allah ina zaka? In kana so ka bi Allah wa zaka bi? In kana so Allah ya yarda da kai, yardar wa zaka nema? Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu ko yurduhu ma. Allah ya ce qul ati'u Allah wa ati'ur rasula. A wani gurin ko wasu suka kama tawili, ai biyayya guda biyu ce. A wani gurin sai ce man yudi'ir rasula. To in kana da kokonto yau na shafe ko qul ati'u Allah ati'ur rasul ko qul in kuntum tuhibbuna Allah. Gaya musu, ai Yahuda ne suka zo mu muna san Allah. Ya ce a ka gaya musu ɗan dai da gaske kuna san Allah to fattabi'uni, ku bi ni. Mazharin kenan. Duk wanda bai ba annabi ba wallahi ba shi ba Allah. Wannan ba tashbihi ba ne. Akwai bambanci da faka annama a ɗa Allah da faƙat ta haƙiƙi alladhina na tashbihi, ko ba haka bane? Ta faƙat ko akwai bambanci da ce duk wanda ya kalli malam wane ko kamar ya kalle ni ko to kuma in nace duk wanda ya kalli malam wane haƙiƙa ni ya kalla, akwai bambanci ko? Wanda ya kalli malam wane kamar ni ya kalla da kuma wanda ya kalli malam wane haƙiƙa ni ya kalla, ai da bambanci. To shi Allah abin da ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kai mu je ma gaba, wanda yawa annabi bai'awa yayi wa eh shi ya ce faman baya al-mukhtaru fa huwa mubayi'un li rabbi ilahi al-arshi zalika ashmahu. Imana imana fashi'iriya waƙa ta ausaful amini, manzon Allah take wasaftawa. Wa innaha kuma kaga ita adimatu kufuyin bata da kini. Fa hawa Ahmadu yusrihu wa baini tsakanina wa bainal madihina da duk sauran masu yaban sarabihun akwai wani daji wa urun mai ban tsoro famaji badli madihi ya sarbahu. Wannan dajin bai isa ya bar su su yanke su zo kusa da tawa waƙar ba. Sai Allah ya ce innal ladzina yubayi'una Allah, kai innal ladzina yubayi'unaka innama ba ka annama ba, kuma yadullahi hannun Allah ne akan nasu, kuma hannun na annabi ne, ko ba Qur'ani bane? Eh, in yi haka suka dora suka dora suka dora, sai ya dora nasa ɗayan kuma a sama. Sai Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim faman nakasa.
A wanda duk ya warware kansa ya warwarewa. Ni ba ruwana, in ji Allah. Kawai ku bi manzon Allah. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula. Biyu yake yi sallah, yake yana kallon Baitul Maqdis, ya raka'a biyu. A cikin sallar Allah ya ce juya ka kalli Baitul Harami. Ina nan ina kallo in ga waye zai ce sai ka kawo hujja. Wanda duk bai bi ka ba a wannan juyawar dan wuta ne. Ai Allah ne ya faɗa. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasul. Sai dai ga waye zai bi annabin. Ina nan na tsayen ga waye zai bi shi, waye zai ce sai an kawo hujja. Kaga ko a nan kun kasu guda biyu, in kai mai neman hujja ne ka san can zaka faɗa. Mu ko da muke masu imani ne ko kullum min inda rabbina wa ma yazakkaru. Yawwa, to sai mu ce shikenan, duk abin da annabi ya ba ma neman hujja ko dalili, kawai yi zami, ko ba haka ba ne ba? To kuma kun san in wa'yancan ne cewa za su yi a hadisi ya zo ko aya ji, ayya lamari ya lalace, ko ba haka ba ne ba? Allah kuma yana ya ce wa ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha illa li ya'lama man yattabi ar-rasul mimman yanqalib ala aqibai wa in kanat lakabiratun illa ala allazina hada Allah ma kana Allah liyudi'a imanakum inna Allah bil mu'minina bin nasi la ra'ufun rahimun. Allah yana jin kanmu saboda mu al'ummar manzan Allah ne. Kai a wani gurin ma cewa ya ka gaya musu ya manzan Allah, wallahi rahamata ta riga ya fushi na akan su. Kafirai suka zo, mushrikai suka je, to an kai annabi ne ba sai ka roki Allah ya bankaɗe mu ba, duk ba an halakar da adawa ba da suwaye. Allah ya ce kai ka gaya musu kafiran kama ba irin sauran kafiran ba ne ba, su kafiran naka ma ba a halakar da su, sun samu yanci dan ka ko wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim, kana cikin su dai ba zan musu azaba ba wallahi, ai ka girmi nan annabi Muhammadu. Ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Mutukar muna astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa. To ku gaya musu wallahi wallahi albarkan mu suke ci mu yan Tijjaniya, da ba mu da yanzu Allah ya linke su, saboda sharaɗin shine wa ma kana Allahu mu'azzibahum a ƙarshe wa hum yastaghfirun. Yan uwa mu ƙara son manzo Allah. Annabi ya gama mana riga, ya gama mana wando, ya gama mana jamfa, ya yi shuka a gonar ta fito, ya girbe, ya niƙa mana, ya dafa mana, ya kawo ya ba mu a baki, ya tauna mana, kai wallahi ya haɗiye mana. Allah ya saka manzo Allah da alkhairi. Da ya rinƙa wa Allah magiya sai da ya zama in ya zama ranka yana gargara ka tuba Allah zai karɓa. Ba a haka a sauran al'ummatan. Allah ya saka manzo Allah da alkhairi. To mu yanzu ma mun yi wannan taron mun biya? Me muka yi wa manzo Allah ne? Me za mu saka wa annabi da shi? Shugaba sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ya ce man taraka malam fali ahlihi, wanda ya mutu ya bar dukiya ku bar wa iyalinsa. Wa man taraka dainan, wanda ya mutu ya bar bashi fa ilayya wa alayya, a zo yana kan mu za mu biya. In ji annabi. Da kun san in ya ce ana bin sa bashi zai je sallu ala akhin lakum ko kuma sa sallah. Lokacin da aka saukar da annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, an nada mun wilaya su, to duk wanda ake bi bashi ai kamar bawana ne yana kaina zan biya masa. In ya wuce ba kuɗi ku raba iyalinsa, amma an bashi ya bari ku zo zan biya. Ban fa so hadisin ceto ba, ban fa shiga salati ba, ban shiga hailala ba, ban shiga subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ba. In kai 100 in ji annabi ba wanda ya isa ya aikin lada irin ka, sai dai wanda ya irin wannan. Bonanza iri iri.
Ko karatun Alƙur'ani, ko ga zikiri. Haba malam, ga zikiri. Wallahi da ka ce mun ahli sunna gwanda ka ce mun zakiru. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah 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 la ilaha illallah. To ko fa ira wannan zikirin da na yanzu har na gayyato mala'iku, haka hadisin ya ce, ko ba haka ya ce ba? Yanzu har sun zo sun gan mu, yanzu har sun gaya wa Allah ga wasu can a kura Allah suna kiranka. Haka hadisin bai ce, ko ba hadisi ba ne? Ice a Allah, annabi ne ya ce Allah yana da wasu mala'iku suna ta zagawa a ban ƙasa, su neman ina ake zikiri suke yi. Idan suka ga inda ake zikirin sai su koma su ce da Allah, ya Ubangiji, wallahi mun ga bayanka suna zikiri, suna ta ambatanka. Sai ce me suke nema? Sai su ce gafararka. Sai ce to da sun ganna fa? Sai su ce wallahi za su yafa haka. Sai ce to ku je ku ce na gafarta musu. Ban ji kabara ba. Yanzu ba a ƙasa da minti ɗaya muka yi aikin da ɗin nan an gafarta mana. Sai su ce ya Rasulullah, ai ga wani can a gindin durumin can, shi fa kallo yake bai yi zikirin ba. Sai a ce ku sa hadda shi, dan su zakirai hum qaumun la yashqa jalisuhum. Su zakirai wanda duk ya zauna da su baya taɓewa. Yanzu wanda yake can ɗin ma mun shigo da shi cikin rahamar mu mu zakirai, ko ba haka ba ne? Allah la ilaha illallah, Allah Allah la ilaha illallah, Allah e abal qalbu illa an yakuna mutayyawa Allah e ali bagara me nabi muhayyawa Allah e abitu bilaili min saran munshidan Allah e li dhikri alladhi qad dawa bada'an wa mata Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah e usajil fi alwarqa layli wa jirati Allah إني يا من وجبني غلا زاني بغرب الله إيه أنزم دار اللفظ في ذكر وزي الله إيه ذكر الذي غلا بدأ ومات الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله. To kun san abin da yasa na raba? Kawai don su zo sau biyu. Sharaɗin kawai inda i to gajiya za su yi, to ba aikinsu ba kenan. Yau ko gwamnatin local government ce ta sa ka aiki, ba dole ka yi ba? Eh, wallan na Allah ba mallaki. Kawai na raba ne don su dawo sau biyu. Kuma wala ko yanzu na ƙara, yanzu har sun je sun yi wannan da Allah na farkon, sun je sun yi da Allah fa. Yanzu na biyun ma sun je sun ƙara yi da Allah. Yanzu na ƙara na ukun za su ƙara zuwa su yi. Allah ya saka wa annabi da alkhairi. To ai ko yanzu na tsaya ya isa ko? Wallahi wallahi Allah bai maka alfarmar da ta wuce saka ka al'ummar manzan Allah ba. Kuma wajibi ne mu yi wa manzan Allah hidima da dukiyoyinmu. To kai me ma kai ne? Wai baka san hidima me take jawowa ba? Da Sayyidina Usmanu ya sayi bi'ir Arisi, annabi cewa ya daga yau duk abin da Usmanu ya ba zai cutar da ko me ya je ka an baka lasin.
An fahimce ni? Ko ba haka tarihin yake bane ba? Bi'ir Arisin nan ta Bayahude ce. Kullum yana wa musulmi yanga. Annabi ya ce waye zai siya mana rijiyar nan? Usman ya ce ni ne. Aka zo ciniki, ya ce sai dai a sai rabi yau, in an ɗiba gobe ta zama furi. Aka ce to an ji. Aka sai rabin yau, in an ɗiba gobe yana zaton za a zo a siya, mutane sai su ɗibi na kwana 2 sai su ƙi zuwa gobe. Da ya ga baya ciniki ya ce to shi dai gaskiya a zo a cika sarabin nan ya isa haka. Shi kenan sai na Usmanu ya cika rabin. Sai annabi ya ce to duk abin da Usmanu ya yi daga yau ba zai cutar da shi ba. Wajibi ne mu hidimta wa manzo Allah. Wato tun da nake ko tun da kake a labari da gani baka taɓa jin halitta mai kyau irin Annabi Muhammadu. In ka gan shi kawai ɗas, to haka ya kamata ya zama, babu daɗi babu ragi. Hakan ya kamata ya zama ka annaka kai in jina na ya Rasulullah kamar kai kai kanka. Ka san duk wanda ya zo yin kansa ai duk tsabar san kai ya isa, ko ba ga bane? Sai ya zaɓe, ya zaɓe, ya ga tabbatar ya fi kowa. Gashin banza Allah, gashin manza Allah, la ilaha illallah. Shi ya ce walastu ara mustahsinan gairu wajhihi falaysa jamalun gairu wajhil mudaththiri. Imana gashin annabi, ka san ba irin namu bane fagwagwi, gashi ne yake tafiya gadan bayansa, wato aka shimfiɗa shi kuma ba a cikurkuɗe yake ba, sala sala ne. An fahimce ni? Kowanne bai haɗu da ɗan uwansa ba, yayi baƙi siɗik. Wato ɗan riƙe min nan, da gashin ya zo daidai nan sai ya fara yin waves. An fahimta? Gado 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 har ya shimfiɗa a bayansa. Kun san annabi ɗan gayo ne, wato baƙin gashin annabi ya yi baƙi siɗik. Wankan Allah annabi Muhammadu, wankan Allah. In ya ga dama wataran yakan yi kwaskwas. Kun san kwaskwas a haƙƙin annabi ba irin namu bane ba kamar naka. Wato sunan ake yanka, tsawon ake yankewa. An fahimta? Ba irin namu ba da za ka yi lokot haka, a'a, su tsawon ake yankewa. In aka yanke tsawon to an yi kwaskwas. To idan manzon Allah ya yi wannan kwaskwas ɗin, ko ba haka bane ba? To iza farraqal ash'ara, in ya ga dama sai ya sa kibiya sai ya tsaga shi gida biyu, wataran sai ya tufke. An fahimta? Ya tufke sai ya zuro ɗaya nan, ya zuro ɗaya nan. In ya yi kwaskwas ɗin, in ya ga dama sai ya tsaga gida biyu, ya sa hannu ya tura wannan baya, ya turo wannan gaba kaɗan, ta ɗan rufe idansa kawai. In iska ta kaɗa sai kaga tana fal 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 fal. Goshin manzan Allah mayalwaci ne, ba irin namu na BC ba haka, a'a. Kai daga gagan shi wannan goshin to haka ya kamata ya zama. Ka san shewa aka tambaya wai ya ga manzo Allah, aka ce sifanta mana, sai ya ce ai na ga idansa yayi kama da idansa. Wa aidan ara aidai tushbi wa ainahu. To ai idansa kawai da idansa ya kama. Da idan wa zaka kwatanta? Ai idan annabi kawai da idan annabi ya kama. To goshin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mayalwaci ne, amma ba mai kundul kundul ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kawo wata fata ya sa ta tayi gado gado, ta yi wani irin kyau, ta sakko a hankali, ta yi gado gado. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan gumin yana fita, in yi haka to gumin da yake fita ta jiki, kai wanda ya je Madina ya sani duk minti ɗaya kanshin yake sanja, kuma ba kowa ne yake feso shi ba. Girar annabi gada gada ce, amma a shimfiɗa take haka. Sweat ta kwanta, wannan ma sweat ta kwanta. Kai daga ka kalli manzon Allah zaka ce yawa wannan girar haka ya kamata ta zama, babu daɗi babu rage. Gashin idan manzon Allah ya tankwara sama sosai, na ƙasan ya tankwara ƙasa.
Farin cikin idan Annabi Muhammadu fari ne tas, ba irin namu ba da ya sha ƙura. Shi yana da kariyar Allah. Baƙin kuma baƙi ne ƙirin, cikin tsakiyar kuma an rubuta Allahu, don shi da Allah yake gani. Hancin manzo Allah ɗas, ina fata an fahimce ni. Hancin manzo Allah ya yi kama da hancin manzo Allah ɗas. Kawai da yadda zan faɗa ba za ka gane ba, sai dai in gani kai. Yana da ɗan tudun hanci a nan tsakiya, sai hancin kuma daga nan sai ya ɗan tankwara ciki. An fahimta? Sai ya ɗan tankwara, yi wani irin abu mai kyau. Ba ƙofar hancinsa ba babba bace ba, haka hancin ya tashi da ya ɗan taho haka nan, sai kuma nan ɗin ya ɗan yi tudu, da ya taho haka sai ya kwanta, sai ya ɗan lankwasa ciki. Bakin manzo Allah daidai wa daida yake, leɓensa jajawur. An fahimta? Haƙoransa farare, kai ka ce in yi haka kana gano harshensa. Harshen manzo Allah ja ne. Haɓar manzo Allah cike take da wani gemu mai kyau. In ya taje shi ya fi kyau, in ya bar shi bai taje ba ma ya fi kyau. Wuyan manzo Allah kamar na barewa. Ka taba garin barewa? Santalele kawai haka, santalelen wuya. Shi ba zan kalkal ba, shi ba gajere ba, kuma fatarsa ba ta tattare ba, fata ce mai kyau, tana fitar da kyalli da kamshi. Annabi Muhammadu, kafaɗar manzan Allah kafaɗar maza ce. An fahimta? Mazaje, in ka ga annabi ka ga mazaje. In kana son ka ji annabi namiji ne ko ba namiji ba ne, tambayi Rukana. To ko ba haka ba ne ba? Sai ka tambayi Rukana da ya ji shi a hannun maza ya aka yi. Imana cewa yau ya Rasulullahi, wai yana takama shi sadauki ne mai kashi ɗaya, in kana son in shiga musulunci sai na yi kokawa da kai. Allah sarki manzo Allah. In shayin garinmu ne sai ce to kanka shiga ɗariƙa inda sai na yi kokawa da kai, ko ba ka bane? Ko kuma in shayin ya ce kanka shiga musulunci inda sai na yi kokawa da kai. Annabi yana kokawa don yadda aikin Allah. Kokawa fa, kokawa fa. Yanzu in ka ga limamin garin nan yana kokawa, ya zaka ji? To annabi cikin iyadda aikin Allah ya yadda zai yi kokawa. Rukanatu fa shine wadda a wata ruwayar aka ce yakan sa dirhami a dinare a cika fatar raƙumi, in yi haka ya taka mutane 40 su ja, in sun janye kafarsa sun ci dinar, sai dai fatar ta yage wallahi saboda ƙarfinsa. Shi ne ya ce zai tara annabi da kokawa, ya ta ƙarke. Annabi ce labas, ya cire rawani ya ɗaura a cike, ce taho. Da aka taho aka yi turmin farko, annabi yana saɓarsa, da ya sama da shi kawai sai ya wulwula shi ya ajiye shi a hankali, dan ya buga shi da ƙasa to nutsewa zai, wallahi lazim. Wallahi ban shirya ba. Ya ce a tashi ka shirya mana. Ya tashi ya ƙara shiryawa, da ya ƙara zuwa annabi ya ƙara tafasa, ya nuna wa Allah shi, haka ake cewa ko? Ya nuna wa Allah shi, ya ƙara ajiye shi. A wallahi ce to shirya na uku ma na nan ina jiran ka. Da aka zo gamo na ukun da annabi ya danki kirjinsa ya ji riƙon maza, ai bai san yayi kalmar shahada ba ya ce ashhadu an la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kun yadda ina farin ciki dan ba ku taɓa jin ina irin wannan karatun ba anan. To ai ya isa haka dai karatun nan tsakanin da Allah. Ƙarfe nawa ma dai in gani? Kai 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 kai, 12. 12:30. Wato annabi jikinsa na maza ne ko? Faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman wa zu haibatin wal mashi fihi taqallu'u. In yana tafiya maza ne, haka zaka ga tafiyar ta ne. An fahimta? Eh mana. Kuma duk saurin ka baka isa ka fi annabi sauri ba, saboda shi mai tafiya ne da tafiyar Allah. Duk tsawon ka baka isa ka fi annabi tsaho ba, saboda shi mai tafiya ne da tafiyar Allah. Ko ba haka bane ba? In ya taho fa, ƙofa in ta yi ƙasa, To a garinku sai dai a ce da hakimi mazgaye ko sai ya sunkuya, amma shi annabi ina sai ƙofar ta sama ta ce assalamu alaika ya rasulullah, in ya so in wuce ta dawo inda take. Tufarsa ba ta taba kyalli ba. Zo ka ga annabinmu wanda in ya taka yashi ba za a ga sawunsa ba, amma in ya taka dutse sai a ga sawunsa. Na sha tambaya in ce anya ko yashin yake takawa? Wanda zai taka dutse dutsen ya lotse kuma ya taka yashi, anya ko yashin yake takawa? In ya shiga rana ba a ganin inuwarsa. Ko a wata waƙa na ce to wai a cikin ranar da annabuwa yake haska wani, in dai rana ce take haska ka dole kai inuwa. Na ce to in ka isa ka je bayan ranar, wallahi annabi ya fito sai kaga inuwarta. Wata rana wani sahabi ya ce na fito na ga manzon Allah fuskarsa tana kyalkyale ta tal da daddare, tal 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 tal. Ya ce sai na ce bara in cire takobi na ta sha washe sabuwa, wai in ga da takobin nan da fuskar annabi wacce tafi kyalli. Ya ce da na cire takobin na kalle ta tana kyalli, da na kalli fuskar manzo Allah sai na ji ido na ya dasa shi na daina gani saboda hasken fuskar annabi.
Allahu akbar.
Annabi Muhammadu komai da komai ne a guri ɗaya. Ko likitan ido ne, likitan hannu ne, ko ba ga wani itan kadadata ya fita a yaƙi, ya maida shi ko bai maida shi ba? Ya ce wallahi na ma fi gani da wannan akan wannan. Ya jona hannun ko bai jona ba? Ha. Annabi yana so hannun nan ya koma, in ya isa kai ya koma.
Dole ya koma.
Saka yan uwa mu ƙara san manzo Allah, mu ƙara riko da iyalin Annabi Muhammadu. Ba a samun yardar Allah sai da ta manzan Allah. To ba a samun yardar manzan Allah sai da Sayyida Fatima. Ba a samun yardar Sayyida Fatima sai da 'ya'yanta. Isa ta bazo mana su ga sunan tun daga Sida Abdulkadir har Shehu Tijjani, su Shehu Ibrahim suka kama ko suka yi ta yi ce muradiya ainul haqqi kai da kala'imi falaisa siwa zikril hakimi bi asimi talahu al-fatal ma'mun min inda rabbih min imla'i jibra'il akhbar khadimi wa sanna bihi khair al-baraya wa innana shuhudan idza yaqdi al-muhaimini rahimi. Yace lana shahidun adlun muzakkan mubarrizun wa yarfaquna fawqa suha wan na'im wa zalmun hamina malja al kullu ana liwal hamdu fi kaffaihi hal min mazahibi wa ashrabu min kaffil amini wa innani usaqi bi yumni al hashimi mula'imi. Subhanallah. She ce ni fa muradi na Allah ne, wadaranka kai mai zargi na, kai da ka wadaranka. Falaisa siwa zikirul hakimi bi azim, duk abin da ba Qur'ani ba ba mai tsirata ba ne, in ji wa? In ji Shehu Ibrahim. Mu haka ga mana Qur'ani a cikin Muhammad Ribas akwai ko babu? Daga nasu zai fara karanto shi da ribas wallahi har bakara. An bayyana da ribas ba? Daga minal jannati wan nasi zai fara kuma ya hawo sama.
Kaga wasu dan Allah.
An manje ni a cikinmu yake. Shi wace talahul fatal ma'amunu min inda rabbihi. Annabi yana karanta Qur'ani ne kai tsaye daga wajen ubangijinsa. Sannan sai ce minim la'i Jibra'ilu da kuma da shiftar Jibrilu. Ko ba ga ba ne? Ai abin da Allah ya ce da shi wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda wa qul rabbi. To ai kan mala'ika Jibrilun ya je aya shi ya je ƙarshe. Waye sai shiga tsakanin annabi da Allah?
Babu shi.
Wasirna bi khairal baraya, da Qur'ani muka zama mafifitan halitta. Wa innana kuma kaga mu saboda annabi shuhudan Mu za mu shaida al'ummar da take gabanmu. Idza yaqdil muhaimin rahimi, in Allah yana yin hisabi. Mu kuma Annabi Muhammadu ne zai shaide mu, waye zai faɗi? Lana shahidun adlun, mu muna da shaida wanda zai ba mu shaidar mu, adali, muzakkan, abin tsarkakewa, mubarrizun, abin bayyanarwa. Wa yarfa'una fawqa suha wan na'imi, wallahi Annabi sai ya ɗaukaka mu sama da tauraron suha da na'imu. In baka gane shi ba, zal munhaminna shine munhaminna, malja'al kulli, majingina ko liwal hamdi, tutar liwa'ul hamdi tana hannunsa. Hal min mizahimi, akwai wanda ya isa ya jayayya da shi? Wa ashrabu, shehu ya ce ina sha min kaffil amina, ta tafin Annabi Muhammadu. Wa inna ni kuma ka gani usaqi bi yumnil hashimi mula'imi, ina shayar da jama'a ta da alfarma Annabi Muhammadu. Shi ya ce wa in zallala juhal zal ilmu wal huda, idan jahilai suka ce hanyar da muke kai bata ce da wannan shirya, fa tafsiru, yace tafsirin magana zul jahli laysa bi alimi, ai jahili ba malami bane. Wa zaddin, wannan addinin maurusun, ana gadansa ne bi ilimin, da ilimi. Falam yaris akul jaharin hiriran sabilal akarimi, ƙungurmin jahili ba yadda za a yi ya gaji hanyar manyan mutane. Ko ba haka bane? Bi kasbin yakunu hirsu irsu inda nabina, da neman ilimi ake samun gadan Annabi alayhi salatu lahi haddal awalimi. Allah ya saka mu manzala da alkhairi. To nan zan tsaya. Na so mu shiga cikin ɗariƙa, ku ji ɗariƙa malam, ko mu shigo cikin maulidi, mu shiga cikin Saida Faɗiba, mu shiga cikin Shehu Tijjani, a ƙara ma koya muku me ake nufi da ɗariƙa. Ko in Allah ya yi da rabonku a baku izinin ko da Salatul Fati ko ba, saboda kun san mu a izinin mu na Salatul Fati da Fatiha, shi za ku ji malaman mu kawai Fatiha da Salatul Fati suke cewa, ko? To wannan Fatiha da Salatul Fati fa ba kawai bace. Ka san innamal a'malu? Ba ka da niyya an tashi da kai. Ko? Akwai hadisin da ya ce, ka san kafin ɗariƙar mu, ƙulhuwallahu ce take tashe a cikin falalar surorin Alƙur'ani. Misali, in ana son a samu wace sura ce take aunar Alƙur'ani, za a ce maka in ka karanta ƙulhuwallahu uku, ko ta auni Alƙur'ani duka. To akwai hadisi da ya ce Fatiha ɗaya tana aunar Ƙur'anin duka. Ko? To kun san abin da ya samu muka ɗau Fatiha? Bari an ɗan tsaya mana Fatiha. Fatiha ɗaya in ka karanta ta auni Ƙur'ani duka, ko? To kun ga Fatiha ɗaya ta wakilci me? Ƙur'ani. In ka karanta Fatiha ɗaya za a baka ladan Alƙur'ani duka. To shi kuma Alƙur'ani shine mafificin zikiri, ya wakilci dukkan sauran zikirai. Saboda haka mu a cikin Fatiha ɗaya muke karanta Ƙur'ani mu yi. An gane ni ko ba gane ni ba? Innamal a'malu yawa, dan a gyara niyyar. To in ka karanta ta kuma da niyyar wurdi, da izinin wurdi, ko? To da harafi ɗaya yana komawa, maimakon lada 10 yana komawa lada 600,000. Saboda haka in kana da izinin wannan Fatihar na karantawa a matsayin wurdi, to in ka karanta Fatiha ɗaya za a baka lada ne 600,000 na sauke Ƙur'ani. In ka karanta da sunan Ismullahi al'azamu kuma, wai bara in shiru da bakina. Shehu Tijjani ce ba a zo ladanta in ka karanta a cikin sallah ba. Abini bashi. Allah ya maimaita mana. Allah ya sa ai an ɗan gaji, a tsaya a huta, su sarkin mawaƙa su ɗan shayar da mu waƙa kam in tashi in tafi. Saboda haka a yi haƙuri. Lallai a ƙarshe kiran da zan yi mana shine wato mu kyautata mu'amalar mu da ɗabi'ar mu. To sarkin mawaƙa, Allah ya saka da alkhairi.
Mu kyautata mu'amalanmu da ɗabi'armu. An fahimce ni? Mu Tijjanawa wajibi ne mu kwaikwayi irin mu'amalar magabatanmu. An fahimta? In an yi mu'amala da kai a ji taushi, a ganka a cikin gaskiya, a ganka da riƙon amana, a ganmu da soyayyar juna da girmama juna. Kada mu shiga cikin masu yi wa 'yan uwanmu hasada. Wata lalacewa ta zo wai hasada a cikin faira. Wannan na ita wata irin lalacewa ce. Kai da ka ci carbi ka samu Allah, me ya kai ka gano wani? In ka gama mutum yana hasada, alamar mahajubi ne. Yo, arifi ba ya san abin da Allah ya yanka ya yanku ba? Ko ba haka bane? Ko ana canza abin da Allah ya canza? Haka wajibinmu ne mu yi kyakkyawar ɗabi'a. Wajibi ne mu zama mutane masu tsoron Allah. Wajibi ne mu zama muna girmama halitta duka, muna mata uzuri. Mu girmama manyanmu, mu girmama yaranmu, mu girmama shehunanmu, mu girmama iyalin Annabi. Annabi ya ce son iyalinsa na wuni ɗaya ya fi ibadar shekara. Hubbu ali Muhammadin yawman khairun min ibadati sana. Wallahi da halin da ake ciki a yanzu nan, rashin girmama iyalin Annabi Muhammadu ne.